Fa har yanzu fa duk duniya magana ake akan zanga-zangar manoma a ƙasashen Turai. Kusan duk wata babbar ƙasa da ku sani a Turai suna wannan zanga-zanga. Kamar ta gani nan France ne, ga Germany nan suma, ga Belgium, ga Poland. Waɗannan manoma sun bi duk wani titi da wani 'yan siyasa ke wucewa, sun je sun toshe shi da datti. Kamar ta gani nan sun je suna zuzzuba suna toshe shi saboda kada ma ba su tsaya kan titi kawai ba, suka tafi ofisan gwamnati suna wawwatsa wannan dattin kwata, suna fesa ta window je same su a inda suke. Kai ba ma'ana suka tsaya ba, suka ɗebo awakai suka cika manyan tituna da ci suna kaɗa suna yawo a cikin kan titi. Kun gama su yi dan Allah. Nan kamar ta gani bayan gidan Emmanuel Macron ne mai bi suka toshe shi da tractors domin kada ya kalla. Wannan kamar ta gani daga Italy kai tsaye, "No farmers, no food, no future." Nan kamar ta gani kai tsaye daga Belgium ake wannan, sun cika titi sun toshe shi sun hana kowa wucewa. Kai taƙaice muku dogon labari ya koma gajere, babban dalilin da yasa ake wannan zanga-zanga shi gwamnati ta saka musu tsauraran matakai, sannan kuma abubuwa sun yi tsada, wanda har ta kai ta kawo aka shigo da abubuwa daga waje ya fi arha. Alal misali, shinkafar da ake yi da a Najeriya tafi wacce ake shigowa da ita daga waje tsada. To kuma kenan ba wai mutanen gida ba ma, na waje ma ba za su sayi abin da ke ciki ba domin ya fi tsada. Kowa zai tafi waje mai arha. To suna wannan protest ne akan dokokin da ke wasu ƙasashen bai kai na cikin gida na cikin Europe tsauri ba. Nan kamar su sun zo su tafi Paris ne, soji suka toshe shi suka ce ba su shiga Paris ba, kuma sun ce sai sun shiga. To Allah ya sa mu dace.